Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English, inda za mu magana akan debate. Idan aka ce debate, ana nufin muhawara. Menene muhawara? Kamar in ce wani magana ne za a faɗa, wannan su faɗa, misali suna goyon baya ko kuma haka ne, wannan su ce a'a, ba haka ba. Kuma in ce musu. So topic namu da za a tattauna a kai shine technology cause more harm than good. Abin da muke magana shine wai technology, ma'ana ilimin ƙere-ƙere, ma'ana technology ƙere-ƙere, ko kuma in ce abubuwan da bature ya sarrafa, ko kuma in ce sarrafe-sarrafe, ya kawo more harm, cutarwa da yawa, than good, in an kwatanta da amfanin da ya zo da shi. Ma'ana a sarrafe-sarrafe ya kawo barna fiye da gyara, ko kuma mu ce fasaha ya kawo barna fiye da gyara. Yau shine abin da za mu tattauna a wannan darasi din. Wannan darasi musamman ne na waɗanda muke yi wa online conversation class, ta yadda mutum zai je ya shi ma ya practicing turancinsa, ma'ana ya faɗi, mu ce wasu irin kalaman da ya sani a turanci. So don haka wannan darasi musamman ne muka yi wa masu wannan online class ɗin, domin za mu shirya wannan darasi ɗin ta yadda idan mutum yana so ya magana, watakila baka san me ya kamata ka faɗa ba, to ga shi dai za a samu maka abun da za ka faɗa, kuma ta hanyar maimaita wannan abun a gaban jama'a zai ɗan taimaka ka kai turancinka mataki na gaba. To idan aka ce debate dai, tabbas yana da mataki daban-daban. Misali, za ka ga akwai wasu abubuwan da mutum zai faɗa kafin a yi debate kamar yadda ake a makaranti. To amma mu nan yanzu burinmu a farko shine ka iya dai iya furta wasu abubuwan a turanci. Idan mun ɗan yi nisa, za mu iya kawo waɗancan ƙa'idodi da suka dace a riƙa yi a debate, amma yanzu mu za mu je kai tsaye. To amma duk da haka muna buƙatar ka sani a debate ɗin zai zama kana goyon baya ne ko ba ka goyon baya. So idan muka ɗauki topic ɗin, sai mu ce mu kira shi da motion watakila. To sai mu ce za ka goyi bayan wannan motion da ake magana, ma'ana wannan maudu'in muhawara, ko a'a, ba ka goyon baya. Idan kana goyon baya, sai mu kira ka da suna kai kana supporting, ma'ana you are supporting the motion. To amma bari mu koma baya mu ji menene wannan topic ɗin ya ce. Topic ɗin na cewa technology cause more harm. Shi fa wannan ce fasaha, ma'ana dai ina ƙoƙarin ce maka fasaha ya kawo ɓarna, shine cause more harm, ya kawo ɓarna da yawa, than, fiye da, good, gyara. To wannan shine abun da aka faɗa. To idan ka ce eh, kai ka yadda lalle technology ya kawo ɓarnan nan, ma'ana kana supporting wannan abun da aka faɗa, to za ka kawo mana dalilan da ya sa ka ce lalle technology ya kawo wannan barna ɗin. Sai ka ce ai technology ya ɓata kaza don ya yi kaza, ya yi kaza, ma'ana kana goyon bayan abun da aka faɗa a cikin wannan a topic na debate ɗin. Idan ko baka goyon baya, sai mu ce kana against. To ashe da haka ma za ka iya ganewa idan ka ce "I am supporting you", ma'ana ina goyon bayan ka. To bari mu je ga cikin darasin kai tsaye. Za mu fara ne da a supporting motion ɗin, ma'ana za mu kawo dalilan da za a ce ana supporting. Kada ka manta waɗannan dalilai da za mu kawo ɗin, idan ka zo za ka yi supporting, ko kuma idan muka je wannan online conversation class ɗin, za mu ce ka kawo point ɗaya kawai. So shi yasa muka raba abubuwan zuwa A and B. Waɗanda suke supporting sunansu A. So in na ce misali yanzu sunanka, in kira sunanka, sai in ce kai yanzu ka bani dalili na supporting, ko kuma ce kai supporting motion ɗin, sai ka ce wani abu. Ma'ana zan ce ka zaɓi ɗaya daga cikin abubuwan da zan lissafo yanzu, ma'ana cikin AA ɗin nan. Idan ko ina ƙoƙarin nuna maka, ko kuma ina so in ce maka a'a, ka bani dalilan da baya goyon bayan wannan abu, ma'ana Tunda an ce technology ya kawo barna, ka kawo min dalilan da kai baka yarda da haka ba, shine za ka kawo min dalilan da za su ce technology ya kawo gyara. To, don haka za ka yi magana a matsayin B kenan. Yanzu bari mu fara da masu A, waɗanda suke technology ya kawo barna ɗin, ma'ana wanda suka yarda da cewa technology ya kawo barna. Mutum na farko, ko kuma ce point na farko a nan, ma'ana ka faɗi wani dalili ko hujja, a Turanci ana cewa point. So kawo point, sai mu ce na farko akwai privacy invasion. So idan aka ce privacy, do baran bi ina fassara kalaman da zurfi kamar yadda muke yi a sauran darussan mu, dalili da mun yi darasi musamman a cikin My Dictionary kashi na 6 zuwa na 7, mun yi bayanin duk wasu kalaman da za mu yi amfani da su a wannan darussa ɗin. Don haka idan kana da buƙatar ka san ma'anar kowace kalma daga cikin wannan debate ɗin, kawai za ka je ga darussan My Dictionary kashi na 7 da 6. So aka ce privacy invasion, aka ce privacy ana nufin sirri, privacy invasion na nufin ma'ana kutse cikin sirri, ma'ana ganin sirrin mutum. To wannan point ɗin na farko ya ce shi ya yarda da technology ya kawo barna fiye da gyara ɗin, ta cewa akwai privacy invasion, ma'ana akwai shiga sirrin mutum. Point ɗin shine technology has led to significant privacy concern, ma'ana ya shiga cikin lamarin da ya shafi sirrin mutane, with companies and government having access to personal data. Hakan ya sa kamfanoni da kuma gwamnatoci suna samun bayanan mutum personal. Ya aka ce personal data, ana nufin na kai da kai, ma'ana na abin da ya shafi mutum. So ya wannan yana magana akan cewa gwamnati da kuma wasu kamfanoni suna samun daman bayanai akan mutum. Me bayanai akan mutum? Su ne kamar a ce sun san shekarunka, sun san tsawonka. Misalin ka je wurin yin national ID card, me tsawonka, me shekarunka, wani gari kake, waye babanka, waye kaza, waye kaza, a'a, daga ina kake, me asali, duka irin waɗannan tambayoyi da ake yi din su ne ake gaya musu personal data. Kuma duk lokacin da mutum yake da irin waɗannan personal data din, zai iya barna duk lokacin da yake da buƙata. Kamar yanzu a ce mutum ne ya san me sunanka, ya san shekarunka, ma'ana ya san date of birth naka misali, kuma sai ya zo ya san garin da kake, ya san abubuwa da yawa kan kai, san lambar waya, a ce ya san PIN naka na banki, ma'ana duka da personal data, waɗannan bayanai ne na mutum. So zai iya maka abun da ke da buƙata. Misali, zai iya cire kuɗinka lokacin da baka so, zai iya yin wasu abubuwan da dai ba su dace, ko kuma ya je amfani da sunanka ya kawo maka matsala. Misali, sai ya ce ai shine wane wane na wani gari, sai ce ai shine dangin kaza, ana da tambayin shi, yana ta ba to duk wasu abubuwan da ake da buƙata a tabbatar da kai din ne ko ba kai ba, yana da su. So zai maka barna. Suna ke gaya musu personal data. So privacy shine ana nufin wannan sirrin taka wadda kake da ita. To privacy invasion ma'ana ana shiga cikin rayuwanka ko kuma cikin sirrikanka. Sai ga ce example, misali su ne data breaches, ma'ana satan bayanai, and unauthorized surveillance, ma'ana mutane kawai su je suna ta yin wasu bayanai, tattara bayanai akan mutane waɗanda, ma'ana unauthorized ana nufin, unauthorized na nufin wanda ba su da haƙƙin yin abu, ma'ana wanda ba a hukumance ba, za su je su tattara bayanai, and abun kuma ya zama common, ya zama gama gari, and risking individual personal data. Hakan na jefa individual data, ma'ana datan mutum, cikin haɗari. So wannan shine point na farko. Yace fa shi fa akwai shiga sirrin mutum, shine a matsayin point nashi na farko. Yace gwamnoni da kamfanoni sukan samu bayanai akan mutum, hakan kuma na sa mutane su iya shishigi wa sirrin mutum da kuma su riƙa satan bayanan kai da kai. Su ne wanda ake gaya musu personal data ko kuma mutum information. To muna fatan mun fahimci waɗannan points ɗin. Bari mu je point na gaba. Point na gaba shine addiction.
Ya ce shi ya goyi bayan cewa fa lallai technology ya kawo barna fiye da gyara ɗin, dalili da addiction, ma'ana jaraba, ma'ana sabo da abu. Misali, ka saba da abu har ya kai matakin da ba ka iya barin wannan abu ɗin, ana gaya mishi addiction. Ka duba da kyau dai, ba addition ne aka sa a wurin ba, kar mutane na mathematics ce addition, ba addition ba ne, domin akwai C tsakanin wannan wuri ɗin, akwai E, akwai C. So addiction na nufin misali sabo da abu yadda ba za ka iya bari ba, ko jaraba ne ko ya ne ake faɗa ne, yadda ya fi maka inda ka fahimta dai shine dai kamar misali mai shan ƙwaya, mai shan sigari ya kasa daina shan sigari ko shan ƙwaya ko wani shan giya. Matsalar ita ce ko kuma rashin kasa shan wannan, rashin dainawa, addiction ne ke kawo su, ko kuma ana ce masa addiction. Sai ce to shi point nashi a nan shine the rise of smartphones, social media has led addictive behaviors. Addictive behaviors. Dalilin social media, ma'ana smartphones shine Android da sauran wasu wayoyin da sukan smartphones dai ana nufin wayoyin da muke amfani da su a manyan wayoyi, ya kawo da kuma social media ɗin nan da kake gani ya sa mutane sun zo sun saba da wani halin da ba za su iya bari ba. Ka kamanta a ce kai ne yanzu aka hana ka waya na wata ɗaya. Musamman ma in ka saba da babban waya, ce ka yi shekara kusan 10 kana amfani da babbar waya, sai yanzu aka ce kawai ka rabu da babban waya na wata ɗaya. Kaga akwai matsala sosai. Sai kuma aka ce hakan ya sa wannan amfani da social media ɗin ya sa mutane sun shiga wani hali na sabon da ba za su iya bari ba. Addictive behavior. Behavior na nufin halayya. So addictive ma'ana halayya na jaraba. To sai ce example, misali irin wannan abun aka ce excessive, excessive ana nufin abu yayi yawa shine excess. Excessive use of social media. Mutum ya riƙa amfani da social media har abun yayi yawa. Wannan ma aka ce has been linked to anxiety. Haka ɗin ya zo ya ana duk wanda ɗin suka yi da irin waɗannan abubuwa za ka sami suna da anxiety. Anxiety wata cuta ce wacce take ta damuwa. Sannan depression, sannan in ce depression misali damuwan ta tsananta, and reduced attention span, ma'ana yakan rage natsuwan mutum. Za ga mutum kawai in ya zai fara aiki da wayan shi, kawai kana mishi magana, kawai hankalin shi yana wannan cikin social media, ma'ana attention nashi kawai yana kan wannan waya ɗin, me yake faruwa. Kuma za ka same su irin mutane ne waɗanda ba kullum suke cikin kwanciyar hankali ba, dalili da wannan abun ya faru kaza, a'a abu kaza ya faru kaza da kaza. Kamar misali mu ce irin mai kallon ƙwallo, duk da cewa yau ana farin ciki gobe ba farin ciki da sauran wasu abubuwa da yake kama da irin waɗannan abubuwa duka shine addiction. Wannan point na addiction ke magana a kai. To yanzu mun samu point na addiction, yanzu kuma abin da za mu duba a gaba shine point na job displacement. A nan point na gaba na A shine job displacement. Kada ku manta da nan point A ne, dukansu suna A A, ma'ana ran da na zo na ce maka kawai kana magana sai in ce ka zama kana supporting kawai, to ka tuno point na A ɗin nan ka kawo, sannan ka ba da misali da example. So aka ce job displacement. Idan aka ce job displacement, ana nufin displacement shine misali kana zaune ta da kai in zauna inda ka zauna, shine job displacement. So kana aiki yanzu in canje ka shine displacement. To amma kamar yadda na yi amfani da shi wurin in canje kan nan, kada ka ɗauke shi a matsayin haka. Ina da nufin kamar sauya wani da wani, amma ba irin sauyin da za ka yi amfani da change ba. So a nan ina nufin kamar misali mutum yana aiki sai wani ya zo ya kore shi ya shiga aikin da yake yi ɗin. To sai aka ce job aiki, aikin yi. Sai aka ce job displacement na nufin canjin aiki. Me canjin aiki? Ma'ana kore mutane daga aiki. So me point ɗin shi a nan? Ya ce point nan shi ne automation. Bari mu ɗauki kalmar automation, automatic. Kamar misali mu ce abu yana faruwa automatic, ana nufin kanshi da kanshi. Ma'ana abu ne wanda zaka iya saitawa kawai sai ka ce ka zauna ya gudanar maka da aiki. So automation, in ka je irin industries ko kuma in ce in ka je factories, A wurin masana'antu da dama za ka zo ka samu su, wannan abun ya ba wannan, wannan abun ya ba wannan, wannan abu ya ba wannan. Za ka samu ba za su sha wahala gurin yin abu. Misalin ka je kamar electronics industry, misali inda ake yin wasu abubuwa kamar abun da shafi ɓangaren handset ko kuma ce computer da sauransu, za ka zo ka samu abubuwan kawai suna kasancewa automatic ne, ba mutum a wurin amma komai yana aikatuwa, kamar irin kamfanonin motoci da sauransu. So automation har yanzu bai tsaya iya nan ba. Kamar yanzu misali aikin banki ko kamfanin Airtel ko kamfanin misali MTN da sauransu, za ka sa kati, za ka yi amfani da komi da komi. Ba wai mutum yana nan lokacin da ka tashi za ka yi kira, a'a, sai ya sada ka da wanda kake so ka kira ba. A'a, komi a jone yake da na'ura. Kawai kana zuwa za ka samu buƙatar ka ya biya ba tare da mutum ya bibiyi buƙatar ka a wannan lokaci ba. So waɗannan automation ne. Sai suka ce job displacement. So automation da kuma artificial intelligence, ma'ana AI. Artificial intelligence na nan na nufin do AI, misali robots suna aiki maimakon mutum. Kawai su in ka ba su umarni za su maka aikin yadda ya kamata, yadda ake son shi, ba tare da wani matsala ba. So haka ɗin a replacing human jobs, haka ɗin suna kau da mutum a aiki. Misali mutum ne da yake yi, yanzu kuma an yi automating nashi ba tare da mutum ya taɓa ba ma. Haka yana faruwa. So kaga wanda aikinsa ne ya sada ku, yanzu an samu abun da yake sadarwa automatic. Kaga ba sai a kaga yanzu kaga mutum bare aiki a wurin ba. Kamar misali mu je wurin kamfanin pure water. Kamfanin pure water, a ce mutum ne ke ɗura ruwan da hannu, yana auna kofi yana ɗurawa misali, kaga yana da aikin yi a wurin. Amma lokacin da aka kawo injin da zai sa ruwan da kanshi, ya manne da ledan da kanshi, kaga mutum ya bar aiki a wannan wuri. So kaga an samu automation a nan, mutum kuma ya bar aiki. So shi ne ce tabbas technology ya sa mutane sun rasa aikinsu. So aka ce leading to unemployment, hakan ya sa mutane ba su da aiki, and economic instability, mana ya sa su ba sa iya dogaro da kansu ta ɓangaren tattalin arziki. Sai aka ce example, sai ce example factories, kaman kamfanoni, and businesses, da kuma kasuwanci, a increasingly, mana suna ƙara dogaro, shine relying, dogaro, on robot, akan sakagai, and AI, da kuma artificial intelligence, mana oh, fasahar, an ce fasahar zamani, ko kuma ce abun da ke kwaikwayon misali abun da mutum ke yi aiki. Kawai ce fasahar zamani a taƙaice, reducing the need for human workers. Haka yana rage bukatan ma'aikata mutane. To wannan job displacement kenan. Kaga wannan ma point ne mai kyau. So sai mu je point na gaba, shine environmental impact. Suka ce har yanzu technology yana kawo matsala a ina? Environment. Idan aka ce environment, ana nufin kewayenmu, sama, ƙasa, gefe da gefe, duka environment ne namu. So impact na nufin shafa, yana shafan muhalli. So muhalli shine environment. Me point ɗin da ya ce yana shafan, me yake nufi da hakan? Aka ce point ɗin anan shine the production and disposal of electronics devices, mana production, samar da su, and disposal, da kuma misali zubarwa idan sun tsufa, of electronics, na waɗannan kayayyakin wuta, mana irin kayayyaki kamar waya, television, misali radio, duka waɗannan abubuwa da suke amfani da lantarki ko kuma in ce electric, contribute, sai aka ce yana ba da gudunmawa to environmental degradation, rage ingancin muhalli. So misali, example, aka ce e-waste. Idan aka ce e, ana nufin electronic. Duk inda kaga electronic, e kawai ana nufin electronic. Misali ka zo ka gan shi a wurin inda aka ce email, misali mail ana nufin sako, amma aka ce mail, e, sorry, e na nufin na electric. So sako dama za a rubuta a paper a tura, amma yanzu kuma ya zama ta screen za ka yi rubutun ka tura. Shi yasa muka ce masa, ko kuma suka ce masa email. To E-waste contain harmful chemicals. Su waɗannan e-waste, ma'ana datti ko kuma in ce shara wacce ta kasance na ababen na'ura waɗanda suke amfani da wuta, contains, na ɗauke da harmful, mai cutarwa, chemicals, ma'ana na ɗauke da chemicals masu cutarwa, that can contaminate soil, waɗanda za su gurɓata soil, na nufin ƙasa, contaminate shine gurɓata, and water, da kuma ruwa, and the mining of rare metals has severe ecological consequence. So and mining of rare metals, ma'ana tonon ma'adinai kamar irin gold, sune rare metals, has severe ecological consequence. Wannan na da babban matsala ga mu ce duniya gabaki ɗaya. So ecology ba za mu fahimce shi da sauƙi ba haka, sai in kamar a ce mun yi bayanin shi a biology. So environmental impact, sai mu je social isolation. Social isolation, aka ce isolation ana nufin warewa, ma'ana keɓewa. Social isolation ana nufin mutum ya keɓe daga misali mu ce al'umma, daga al'umma. So technology, point ɗin anan shine technology can lead to decrease face-to-face interaction. Technology can lead, na kawo decrease, raguwan face-to-face, fuska da fuska, interaction, ma'ana haɗuwar fuska da fuska, causing social isolation, wanda yake kawo wa mutane keɓewa daga cikin jama'a, ma'ana su keɓe gefe, weakening relationships, wanda haka yana karya, misali yana rage danƙon zumunci. Shine weakening na nufin rage ƙarkon abu, relationship na nufin alaƙa, so zumunci kenan. So weakening relationship na rage danƙon zumunci. Example, misalin shine people spending more time, mutane na ɓata lokacinsu sosai online than interacting with family and friends. Suna ɓata lokacinsu sosai a internet, ma'ana online shine a internet, than interacting, fiye da yadda suke ɓatawa a tsakaninsu, ma'ana interacting with family and friends, da mutane, misali yadda suke ɓatawa da iyalansu da kuma abokanansu. So wannan su ne in ce wannan ma shine social isolation. So sai misali na gaba kuma na ƙarshe a ɓangaren supporting shine prolonged use of technology, ma'ana aiki da technology sosai. Aka ce can lead to various health problems. Ma'ana muna magana akan point A yanzu. Point A yanzu na gaba shine health issues, ma'ana matsalolin misali kiwon lafiya. Idan aka ce health na nufin kiwon lafiya, issues na nufin matsaloli ko kuma damuwa. So point ɗin anan shine aka ce prolong, ma'ana dogon, use of technology, ma'ana tsawon amfani da technology, can lead, yakan iya kai ka ga, lead ɗin shine na nufin kai ka ga. Misali na ce "Lead me to Emir", misali Emir Palace, ka te, misali kai ni fada. So lead na nufin misali yi jagorawa. So misali prolonged use of technology can lead to, ma'ana aiki da tsawon amfani da technology yakan kai mutum ga various health problems, na kai shi ga matsalolin kiwon lafiya, such as irin su eye strain, ma'ana eye strain, misali za ka ji idonka sun zo sun gaji da kallon haske, kamar poor posture, misali za ga mutum a rigingine ta nan, a karkace ta nan, dalili ya daɗe a tsaye ko a zaune. Sannan and sleep disorders, wasu matsaloli na bacci, rashin bacci da sauransu. Example, misali, increase screen time, kan misali ya riƙa kallon, mutum ya riƙa kallon waya. Screen time na nufin lokacin da ka ɓata wurin kallon wayarka ko kuma in ce kwamfuta da sauransu. Is associated, ma'ana an alaƙanta wannan With misali ce digital eye strain da kuma is associated with digital eye strain and disrupt sleep pattern. Hakan an alakanta shi da misali ka ji ido na ɗan wani zafi-zafi ko kuma idon ka sun gaji da kallo, and disrupted, yana ɓata sleep pattern, ma'ana a yanayin bacci ko kuma je tsarin bacci. To, wannan su ne in ce supporting. So wannan duka point da muka kawo daga na farko har zuwa inda muke a nan, muna bayani ne akan matsaloli waɗanda suka kasance lallai suka gaskata cewa technology fa ya kawo barna ne kan gyara. So yanzu abin da za mu duba a gaba kuma shine technology ya kawo amfani fiye da gyara, mana an yarda da maganar can, shine za mu ce samu against. Against na nufin a'a, sam abin da ka faɗa ba haka ba ne, ga yadda abun yake. So yanzu in kana against, ko kuma na zaɓe ka kai magana a wannan online class a matsayin kai against, ga abin da nake so ka faɗa daga yanzu. Za ka yi zaɓen ɗaya daga cikin ababen nan, su ne za mu kira su da masu B. So za mu ce improve communication. Ya ce kai, shi bai yarda da technology ya kawo barna than good ba, ma'ana bai kawo barna fiye da wannan ba. Domin me? Improve communication, kai, yanzu sadarwa fa ya bunƙasa. Improve na nufin abun da aka gyara fiye da da. Misali ya ce point ɗin anan shine technology has revolutionized communication, ma'ana technology fa ya kawo revolution a ina? A communication, ma'ana ya kawo sauyi a communication, making it easier to stay connected with loved ones. Ya samar da shi da sauƙi sosai ka zama mai sauraron 'yan uwa da abokan arziki a worldwide, faɗin duniya. Ko kuma in fassara shi a cewa making it easier to communicate, to stay connected with loved ones, mana ya sa haɗa, mana ya haɗa mutane waɗanda suke 'yan uwa da abokan arziki a duk duniya, mana ya haɗa su a haɗe. Ga su nan suna wannan na a misali ƙasa kaza ko gari kaza, amma sai kaga kamar suna wuri ɗaya, za su iya gaisawa kullum. Kaga ya haɗa su kenan. Ko kuma za su iya ganin juna kullum. Duka waɗannan sai mu ce ya making nasu, ko kuma it makes it easier to stay connected. Ya ce stay connected ana nufin ka tsaya kullum, mana ka kasance kullum, mana sun ce a haɗe kamar yadda suka ce a haɗe, amma yadda za fassara mana a Hausa shine a tare. So technology ya sa ko ina mutum yake a duniya suna nan a tare kai da yan uwa da abokan arziki. So ya ce example, misali video call, idan muka yi video call misali, ko kuma social media, ko a social media irin su Facebook, mu ɗauka ce Instagram, irin su TikTok da sauransu, and da kuma instant messaging, ma'ana kai tsaye, ma'ana saƙon kai tsaye kamar irin SMS, short message service, da kuma messaging, ma'ana saƙon kai tsaye. Have ina ka ce instant ana nufin kai tsaye kamar yanzu yanzu. So wannan su ne instant message. Wani lokaci zaka ji an ce instant noodles, kamar irin Indomie kenan, ma'ana abun da zaka yanzu yanzu ka gama abun da zaka yi sai cin. So aka ce have bridge, ma'ana bridge na nufin gada. So kamar ya sa gada ko kuma ya kawo sauƙi, ya haɗa the distance, nisan da akwai between people, nisan da suke tsakanin mutane. Duk da cewa muna nisa, amma dalili da muna iya yin video call, muna iya yin a ta ɓangaren social media zan ganka, a'a ta ɓangaren messaging zan maka message. Kaga kamar an samu gadan da ya haɗa nesa da kusa. Shine kawo kalmar ma bridge a nan. Sai dai ba za ta fassaru a matsayin bridge ne a nan kai tsaye ba. So ran da na zaɓe ka na ce ka yi bayani a matsayin a kai kana against, kawai ka ɗauko min point ɗin nan, shikenan, sai ka bada point ka kuma faɗi example. A misali na gaba ko kuma point na B na gaba shine access to information, mana Samun daman bayanai, samun bayanai, ko kuma ce samun damar samun bayanai shine access to information. Access na nufin samun dama. You don't have access, ba ka da daman ganin misali. Misali, you don't have access to governor, ba za ka iya ganin governor ba. So information na nufin bayani. So kuma sai muka ce point shine technology, shi technology na provide, ya samar da instant, kamar da na fassara a bayan nan nace kai tsaye, instant access to, ya samar da yanayi na samun isa kai tsaye, to ga vast amount of information, ma'ana ya samar da hanyar samun ɗumbin bayanai. Vast ana ƙoƙarin ce maka mai yawa. So vast, vast amount of information. Da kada ka ce bas, ba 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 ne, va. Dole ka ware tsakanin va da ba, kuma ka ware tsakanin fa da pa. Don na ji suna cewa people, kuma ba people ba ne, people. Kuma ba ka saka zo ka ce a misali fanka ba, dole ka ce fanka ko ba ka so. So dole mu yi ƙoƙari muna gyara muryar mu, musamman irin abubuwan da suna nan da yawa suna ta maimaituwa. In ka gyara, kaga kenan ka tsallake. Sai kuma muka ce enhancing, ma'ana yakan inganta education and knowledge. To ga education ga knowledge. Za ka ce education a matsayin mu ce karatu, knowledge ko sai mu ce ilimi. So example, misali online courses, ma'ana karatun online kamar yadda muke yi ɗin nan, hanya ne, dalilin technology ne. Ma'ana in ina amfani da technology gurin in maka darasi na musamman, kana amfani da technology gurin samun wannan darasi din. So kaga example na shi, good example. Ma'ana wannan point ina cewa shi fa bai yadda da cewa technology ya kawo barna fiye da gyara ba. Dalilin shi ne technology ya bada damar samun bayanai kala-kala, misali online classes ko kuma in ce online courses kamar yadda dai muke yi a nan. So digital libraries, kun ce libraries, ma'ana library da za ka iya samu, ma'ana takardu da za ka samu online ba sai ka je, ma'ana digital, ko kuma ce waɗanda ake amfani da su a wayoyinmu na hannu ko kuma ce ta computers. In aka ce digital, ana nufin abun da yake ta screen, yawanci shine digital. So ko kuma yes, abun da aka yi editing nashi a computer da sauransu. Do akwai wasu bayanai da yawa da kake kamata ka sani, amma da mutum fahimce shi yadda ya kamata a matsayin da muke yanzu, sai mu ce duk abin da aka yi ganin shi a screen shine ake gaya mishi digital. Sannan aka ce educational apps, ma'ana application daban-daban na karatu. Educational apps, apps ana nufin application, duk da cewa mun san abbreviation ne, amma ya kamata mu sani. Have democratized learning, ma'ana ya maida karatu, learning na nufin karatu ko kuma koyo, ya maida koyo, ya ‘yantar da koyo kenan. So ya samar da sauƙi a koyo kawai ake ƙoƙarin cewa. So wannan wani bayani ne na gaba wanda yana da muhimmanci sosai. Sannan abu na gaba ya ce medical advancement, ci gaba da aka samu ta ɓangaren lafiya. Medical na nufin magani. An muka ce medical doctor, muna nufin a likita da ya karatun likitanci. Da mun san cewa likitoci kala-kala ne. Akwai likita, misali akwai nurse, akwai waye-waye. Sai ka je ga mutum ka ɗauka asalin likita ne, amma ba asalin likita ba ne. Dalili da suna da bambanci sosai gaskiya. Ba kowane asibiti ba za ka je ka samu asalin likita. Yawancin mutanen da muke ɗaukawa likitoci ne, ba asalin likitoci ba ne, musamman mu da muke ƙauyuka da karkara. So ba kowa ne likita ba. Za ka je ga asibiti babba, asalin likitan ba bai wuce mutum ɗaya ba. So medical doctor na nufin asalin likita. Medical advancement a nan ana nufin ci gaba da aka samu ta ɓangaren likitanci ko kuma mu ce ta ɓangaren magani ko ta asibiti. A point ɗin a nan shine technological innovation, ma'ana irin abubuwan da aka ta ƙirƙira. Innovation ana nufin samar da abun da da babu, shine innovation. So technological innovation have led to, ya kai mu ga, mun yi bayani akan kalmar lead ɗazu in ba manta ba.
Muka ce iso ga, ma'ana ko kuma jagora ga. So past tense nata ne. Misali, in an riga an yi jagora, misali kana so ka ce ya min jagora ne ya kai ni wurin governor, so za ka ce he led me to, misali, government house ko wani abun da ya kama da haka. So lead na nufin jagora, led kuma an riga an yi jagoranci din. So have led to significant, ma'ana mai muhimmanci, medical achievement, ma'ana innovation. Shi wannan innovation, technological innovation, ma'ana kirkire-kirkiren da technology ya kawo, ya samar da ci gaba mai matuƙar muhimmanci a cikin karatun likitanci, ko kuma in ce a ɓangaren asibiti. Sai suka ce improving, wanda yake samar da ci gaba, improving healthcare and saving lives, wanda ya bunƙasa ko kuma ya ƙawata rashin, misali healthcare, ya ƙawata kiwon lafiya da kuma ya ceto rayuka. Ci gaban da aka samu ta ɓangaren likitanci, ko kuma in ce ta ɓangaren asibiti, ya kawo, misali, ya gyara hanyoyin kiwon lafiya, sannan kuma ya ceci rayuka. Misali shine medical device like MRI, magnetic, mun taɓa, magnetic resonance imaging, magnetic resonance imaging machine. So MRI kenan. MRI wani abu ne wanda ake amfani da shi a asibiti, wanda likitoci suke amfani da shi a gano cututtuka daban-daban. So magnetic resonance imaging machine misali kenan. Akwai telemedicine, akwai wasu hanyoyin da ake bi. Misali, za ka yi waya ka ce ga matsalolinka, ga matsalolinka, sai a ce to gashi gashi, ka je ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, za ka samu lafiya. Waɗannan ana gaya musu telemedicine. Aka ce tele, ka tuna kullum ana nufin abun da ya zama a nesa, ba a kusa ba. So ba wai ana ganin ido da ido ba. So do kai dan English ba lalle ne ka damu da waɗannan ba. Inda suke muke koyar da su biology da sauransu, dole su damu da irin waɗannan, dole mu su riƙe irin waɗannan. So and robotics, idan aka ce robotics na robotic surgery, robot na nufin sakago, robotic kuma na sakago. So aka ce robotic surgery, ma'ana tiyatan da sakago ke yi, have transformed healthcare. Waɗannan abubuwan da aka kira, ma'ana an kira MRI machine, an kira telemedicine, robotic surgery, aka ce they transform. Aka ce transform, sun kawo sauyi ko kuma sun canza tsarin. So transform healthcare, ma'ana sun canza tsarin kiwon lafiya a taƙaice. To a can ashe ka fahimce ni, zaka gane cewa wannan lalle yana musu akan cewa shi fa bai yarda maganar da kuka ce ai technology aka ɓarna ba, dalili da waɗannan abubuwa da yake ta lissafawa. Abu na gaba shine efficiency and productivity. Efficiency na nufin auki. Misali, in mun zo physics, akwai inda ake cewa efficiency of a machine, ma'ana aukin machine. Sannan productivity na nufin a product, ana nufin ƙirƙiran wani abu. Productivity ana nufin a halin iya samarwa. Wani lokaci sai mu fassara shi a matsayin haɓaka, ma'ana auki da kuma haɓaka. To me ake nufi da wannan? Sai ce point din shine technology has increased efficiency. Shi fa technology ya ƙara aukin abu, sannan kuma and productivity, da kuma haɓakar da various sectors, ma'ana ɓangarori daban-daban, in various sectors. Sectors ana nufin ɓangare. Misali, muka ce ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren noma, a ɓangaren tattalin, misali abubuwa da ake ce kaji ɓangarori daban-daban na gwamnati, sai mu ce za mu kira su da sectors. A sector za ka ji ana faɗa amma yadda fasarar take sectors, dalili da O ɗin nan R, kamar da muka taɓa bayani a wani darasi na koyon karatun Turanci. Various na nufin daban-daban, various ɓangarori daban-daban. So contributing to economic growth, ma'ana hakan yana ba da gudunmawa gurin a haɓakar tattalin arziki. Growth na nufin girma, to girman tattalin arziki mu kuma a jimla ɗaya sai mu ce haɓakar tattalin arziki. Example, misali, Automation, kamar da muka yi bayani a baya, automation na nufin sarrafa, ma'ana sa abu ya riƙa sarrafa kanshi da kanshi. So software tools a ɓangarorin misali applications su ne software, misali duka waɗannan, and digital platforms da wasu in ce sashi daban-daban na da muka ce digital, muka ce abin da shafi screen. So digital platforms suna nan da yawa su ma, kamar misali platforms kamar YouTube ko wasu abubuwan da suka kama da haka waɗanda suke digital, duka suna matuƙar taimakawa gurin haɓaka da kuma misali mu ce bunƙasa da kuma in ce auki. Sai aka ce have streamlined business operation and process. Hakan ya taimaka ta ɓangaren kasuwanci daban-daban da sauransu. To, abin da ake ƙoƙarin ce maka a nan shine, kamar yanzu misali yadda muke amfani da YouTube domin koyarwa da sauransu, wani hanya ne na technology da ya kawo efficiency. Me ma'anar efficiency? Ka yi tunanin a ce kai kaɗai ne yanzu je in koyar, misali in je in koyar a can, in je in koyar a nan, in je in koyar a nan, kaga akwai asara da yawa, sannan akwai rashin aukin abu. Amma dalilin platform, digital platform kamar YouTube da sauran wasu kafafe, ya ga ce platform shine ake nufin kafa. So misali irin waɗannan abubuwa sun sa yanzu koyarwa ya zama da aukin shi sosai. Wannan darasi da na yi, wannan zai gani, wancan zai gani, da sauran wasu abubuwan da suka yi kama da haka, yakan kawo aukin abu da kuma bunƙasan abu ba tare da kawo yawan misali wahalhalu ba. Shine ake ƙoƙarin bayani a nan. So automation, software tools. Software su ne kamar irin abubuwa kamar YouTube ɗin yana matsayin software ne, kamar to abubuwa da yawa. A kada ka ce mun ɗau lokaci sosai, ina ƙoƙarin yi bayani dalla-dalla ne domin ka samu abun faɗi kuma ya zama ka fahimci abun da kyau, ka fahimci kowace kalma. Hakan zai sa ba za ka manta, za ka fi sauƙin riƙe abin da za ka faɗa. So sai bayani na kusa da na ƙarshe shine environmental solution. Environmental solution ana nufin fa wannan technology din ya kawo mafita, shine solution, ya kawo mafita ga muhalli. Na fassara menene environment a matsayin muhalli a baya, sannan kuma na ce solution yanzu a matsayin mafita. So point ana nufin do karka ce mafita kawai a haka. Ina ce solution kamar yanzu chemistry, solution na nufin wani abu ne daban, mana wani ce sinadari. So point a nan shine technology also offers, mana technology fa na samar da. In aka ce offer, ana nufin samarwa ko kuma wata dama ko kuma wata baiwa. Ka misali baiwa ba ina nufin na ƙwaƙwalwa ba, ina nufin ɗauki abu a baka. Kaga mu ce bayar da wani abu gare ka, sai mu ce offer. This is your offer, ma'ana wannan dama ce da na baka, misali ko wani ragi na musamman da za a yi wa mutum, za a yi kiran shi a offer. So offers a nan kuma na nufin bayar da, sai aka ce solution, bayar da mafita ko kuma na samar da damar mafita to zuwa ga environmental problems, ga matsalolin da aka ke samu na muhalli. Ma'ana technology na kawo mafita, na samar da damar mafita ga matsalolin da suka shafi muhalli, such as irin su renewable energy, kamar irin misali a technology da ba da damar a energy da za a iya samu, misali za a iya sabunta shi, and waste management, da kuma a tattalin shara. Waste na nufin shara ko kuma in ce datti. Idan muka zo muka ce waste a ta ɓangaren biology, sai mun misali da irin abun da ake ce masa excrete ko kuma in ce byproducts. To, so idan muka ce renewable energy, muna nufin energy da akan iya samu. Misali muka ɗauki man fetur, misali ka zo ka amfani da fetur, wata rana wata rana za a je a zo fetur na ƙasa ya ƙare gabaki ɗaya, sai dai wata ƙasar ne misali za ta iya, sai dai ku gano wani misali. So nan energy ɗin ba a iya sabunta shi. Amma misalin kaɗan irin a ɓangaren hydro electric power, misali irin ruwa da ake amfani da shi a samar da wutar lantarki da sauransu, waɗannan hanyoyi ana iya amfani da, ana iya sabunta su. Misali kogin tun da ba ƙarewa za ta yi ba, za ku iya dai kullum kuna nan tare da wannan resource ɗin. So bari mu je kai tsaye ga misalin shi. Misalin ya ce Example, solar panels. Idan aka ce solar panels, suna nufin panels na solar, misali wannan mai dinga huɗu wanda yake ba da haske, wanda ake solar ne da kake gani ake ɗora kan ɗakuna, su ne panels, solar panels. Wind turbine, misali akwai wasu za ga wani abu ne wanda ake amfani da shi wurin, misali mai fanka uku haka za a gani a wurare daban-daban, a wanda ake sawa a wuri misali tsaunuka domin samun wutar lantarki. Za ga na jujjuya mai kunne uku kamar fanka ne za a gan shi, ana gaya mishi wind turbine, wanda ana amfani da ƙarfin iska domin a yi amfani da shi a ba da lantarki. Misali iya waina fankokin, za a samu lantarki daga coil da ke tattare da wannan abu da ke juyawa wanda ya riƙe fankan. So turbine, wind turbines. So da kuma recycling technologies, da kuma wasu technology da ake amfani da su wurin recycling. Kamar misali yanzu a ce ka sayi battery mota, misali sai battery motar nan ya tsufa ko ya gaji, za ka iya zuwa ka je ka sai da shi. Wannan processing is recycling. Za a je a ɗauki abubuwan za su yi amfani daga cikin shi a ƙara sarrafa wani batirin da shi. Kaga maimakon a je a zubar da shi haka, an yi recycling. So haka yana kawo misali a environment, ba za ka riga ganin batir a haka ba a zube ba. Kamar misali karafuna da ake amfani da su yanzu, za ka zo ka ga irin bola jari suna tattara waɗannan karafuna, suna mai da su, ana ƙara bugo su a matsayin sabbin karafuna. So na ana gaya mishi recycling. So haka yana taimakawa gurin tsaftace muhalli, da macen da a ce duk kai tunani a ce duk karafunan da misali bola jari ya tattara ko suka tattara, a ce duka yanzu suna nan a inda suke, kaga za su cika ko ina. So wannan environmental problem ne. So help to reduce carbon footprints. Sannan ɓangaren carbon, misali carbon dioxide, monoxide, sauransu yana raguwa. So manage waste sustainably. So hakan ba ƙaramin rage matsalolin environment yake yi ba. So wannan za mu tsaya a haka a cikin wannan environmental solution. Za mu je na gaba, ko wance na ƙarshe, wanda yake enhanced quality of life. Yana bunƙasa quality, ma'ana nagarta, of life, na rayuwa. Enhance na nufin bunƙasa. So point in shine technology has improved. Technology fa ya bunƙasa the quality of life, ma'ana nagartar rayuwa, by providing convenience, ta hanyar samar da. Providing na nufin samar da. Misali ina ce a father always provide for the family. Shi fa uba kullum yana samarwa iyalai, ma'ana yana wa iyalai hidima. So provide ana nufin samar da, providing cikin samar da. Convenience kuma na nufin kamar yanayi mafi daidai. Misali in your convenience convenient time, mana a lokacin da ya fi maka, mana lokacin da baka komai. So shi wannan yana samar da convenience, yana samar da yanayi na daidai ko kuma na sakakken lokacin ka, misali kamar yanayi na sakewa. Sannan kuma entertainment, yana samar da nishadi, and enhance safety, sannan yana ƙarfafa zama cikin tsaro, mana yana bunƙasa tsaro. So misali shine a smart home device, misali abubuwan da suke gida masu taimako, misali gida mai abubuwan da suke cike da kayayyakin na'ura da sauransu. Sannan misali online entertainment platform. Online entertainment platform kamar misali hanyoyi daban-daban da aka je misali kai dariya. Entertainment na nufin nishaɗantarwa ko kuma dariya. So entertainment platforms kamar wuri daban-daban na online da ake samun nishaɗi a wuraren su, kamar irin ka je TikTok ko kuma misali ka je irin YouTube da sauran wasu abubuwan da ake samun nishaɗi a wurin. An kuma misali har yanzu GPS navigation. In kana amfani da Google Map misali, za ka iya gane ina za ka je. Kawai na buga, a'a, ni yanzu ina Kano ne, a zan yi za ni Jigawa, kawai sai in Ina bugawa a misali a waya, za a nuna min hanya da direction da sauran wasu abubuwa, ba ka tsaya kana ta dogon tambayoyi wa mutane ba. So wannan GPS navigation system has made life more comfortable and enjoyable. So irin waɗannan abubuwan sun sa rayuwa ta zama more comfortable. Comfortable ana nufin ka ji yanayi na gamsuwa, shine comfortable. So and enjoyable, enjoy na nufin morewa. So enjoyable yanayi na ma'ana comfortable yanayi na gamsuwa, enjoyable da kuma yanayin moruwa ko kuma morewa. So wannan shine bayani a taƙaice akan different ɓangarori da misali mutum zai iya ɗauka. Mun bayar da A, B, ma'ana za ka ɗauki A a matsayin kana supporting, za ka ɗauki B a matsayin kana against. Mai against shine waɗanda suke da B, masu supporting kuma su ne suke da A. Mai supporting zai gaya mana lalle ya gamsu da cewa technology ya kawo barna akan gyara. Mai against kuma zai tabbatar mana da cewa lalle technology shi fa bai yadda da maganan nan ba, domin shi technology amfani ya kawo masa, kamar da yadda muka gani ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan darasi ɗin. So idan ka fahimci wannan darasin kuma ka ƙaru da wasu kalamai ko kuma wasu jimloli a cikin wannan darasi ɗin, za ka iya mana like har kullum kamar yadda muke ta faɗa. Sannan kuma za ka yi sharing, za ka yi liking, ka yi sharing, kuma ka yi commenting, kuma ka yi subscribing idan da ba ka yi ba. Idan ko kana da tsokaci ko kuma tambaya a wani wuri a cikin wannan darasin, za ka yi mana shi kawai a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma za ka iya ka tura mana sabon email a miningscienceschool@gmail.com. Fatan mun fahimta kuma mun ji daɗin wannan darasi ɗin. Daga ƙarshe muna muku fatan alkhairi, kuma sai mun sake haɗuwa a wasu darussa na gaba. Sannan kada mu manta, za mu haɗu dai a ranar a wannan debate, insha Allah za mu tura ta WhatsApp. Mun gode sosai gare ku, Mining Science School.